Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da CSS tutorial da muke a cikin wannan channel mai albarka, inda wannan zai kasance bidiyo na huɗu. Na'am, so a bidiyon za mu ga yadda ake amfani da CSS border, bi ma'ana yadda ake amfani da border a cikin HTML element ɗinka ko kuma a cikin ainihin website ɗinka. Na'am, so a muƙaddara yanzu ka yi creating element, so abin da border zai yi shine zai kai ga ya ware wani iyaka game da wannan element ɗin, okay? So kamar yadda kuka sani, a muƙaddara yanzu mu ɗauki a misali a Africa as a whole, za ku ji an ce Nigeria tana da border, Niger na da border, Libya na da border. So border shine ainihin iyakar wannan wajen, okay? So daga wannan wajen za a shiga wani waje daban kuma, okay? So shine border. So ku kaddara wannan border da ake cewa iyaka, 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 so ku kaddara shine a cikin HTML namu. Kowane irin element za mu iya bashi iyaka, mu ce ga iyaka shi da muke so, okay? So wannan shi ake kira da border in general, okay, a HTML. Now, so amfanin border shine ana amfani da ita ne wajen katange wani sashe ko kuma ce sashe na website ɗinka, bi ma'ana ka ware wata iyaka, ka ce to ga iyakar da na ware wannan element ɗin, wannan element ɗin ga iya iyakar shi inda zai iya taka rawa, okay? So now yanzu za mu kai ga fara amfani da border a cikin HTML ɗinmu, amma kafin nan border ya kasance yana da properties ƙwaya uku, wanda na farko muna da ainihin border style, sannan kuma muna da ainihin border width, sannan kuma muna da border color, okay? So border color yana bamu damar mu canza border mu kala, ko mu ce mu canza wa iyakan mu kala. Sannan kuma border width yana bamu ainihin yadda za mu rage ainihin girman border ɗinmu, za ta iya kasancewa in the case of size kenan, okay? Sannan kuma border style shine zai bamu ainihin yanayin border ɗinmu, da doguwa muke santa, da layi ko babu layi, mai ɗigo-ɗigo muke santa ko wani iri muke so, okay? So wannan shine border, okay? So domin amfani da border za mu je mu declaring paragraph a cikin ainihin body tag namu. So za mu ce paragraph, sannan za mu rubuta, let's say, "Welcome to Cyber Exploit Hausa", okay? Wannan shine paragraph ɗin da muke so mu yi amfani da shi a cikin wannan HTML ɗin, okay? So now sannan kuma a cikin paragraph ɗin nan zamu bata a ainihin class, okay? So a baya muna ta amfani da ainihin ID ID, so yana da kyau mu ƙara jarraba maybe class, inda muka ce shi ma yana ba mu dama mu yi specifying ainihin wani irin paragraph muke so mu yi amfani da shi a cikin CSS nan, okay? So wannan class ɗin zamu bata da ainihin none, okay? So CSS border property na style yana da ainihin valid value, bi ma'ana abubuwan da zaka iya amfani da su wajen ganin kayi styling ta ainihin border ɗinka, okay? So na farko muna da none, muna da hidden, muna da inset, muna da outset, dotted, dashed, okay? Muna da solid, double, groove da kuma ridge, okay? So kamar yadda ka gansu a cikin screen ɗinku, su ne ainihin valid value da zamu iya ba wato ainihin border namu, okay? So ba tare ɓata lokaci ba, zan yi copy ɗin wannan line na paragraph inda nake so a kowane valid value mu canza mai wannan. So bari mu control paste, bari mu control V kenan. So na farko na ce muna da none, na biyu kuma muna da ainihin wato okay, hidden, sannan na uku muna da wato ainihin dotted, okay? Sannan na huɗu muna da ainihin dashed, okay? Sannan na biyar muna da ainihin wato solid, okay? Sannan na shida muna da wato ainihin double, okay? Sannan na bakwai muna da wato ainihin groove, okay? Now sannan na ƙarshe muna da ridge, okay? Ko in ce na kusa da na ƙarshe ridge. Sannan muna da inset da kuma outset, inset da kuma wato ainihin outset, okay? So kada ku manta wannan class ne da muka ayyana, bi ma'ana duk lokacin da muka class name none, okay, so abin da zai kira mana wannan paragraph ɗin ƙwaya ɗaya kawai, okay? So a madadin ya kira mana duka sauran paragraph ɗin, kowane paragraph yanzu wannan zai yi uniquely, zai kira shi, bi ma'ana zai kira mana ainihin paragraph ɗin da yake da wannan suna, okay? So wannan kenan. So abin da zamu yi shine zamu je mu creating ɗin ainihin style tag namu. So mu ce style.
Okay, inda na farko na ce muku domin a kira class a cikin HTML ɗinka za ka yi amfani da dot sannan ka kira class name ɗin. Yanzu misali mun kira dot name. So duk inda akwai name a cikin HTML element namu, none kai kuɗin gafarce ni, zai mun kira shi anan. So za mu yi formatting ɗin shi using CSS. Okay, so amma na ce muku ba lallai sai iya haka ba, za ku yi amfani da ainihin element ɗin. Misali yanzu muna da p wanda take da class none, so za mu iya cewa p.none. Okay, p.none zai kira mana ainihin class name na none wanda yake a paragraph na farko kenan. Okay, so za mu ce p.none. Okay, sannan za mu yi opening parenthesis namu, ko in ce curly bracket namu. So na farko za mu kira wato border style. Okay, so border style, so border style shine na farko mun ce akwai none, so anan zai fara taking effect. Okay, sannan kuma bari na kwafa wannan gaba ki ɗin, ce control C. Okay, control V, control V. Oh my God, ku ɗan gafarce ni, akwai gyararraki. Okay, control V. Okay, now control V, control V, control V, control V. To bari zan gyaggyara daga baya. Okay, na'am, so bari na ɗan yi zoom out saboda ku gani. To na farko mun ce muna da none, mun yi declare ɗin shi. Na biyu kuma muna da wato ainihin hidden. Okay, sannan wannan zai kasance hidden shi ma. Okay, sannan na uku muna da ainihin wato dotted. Okay, nan wajen zai kasance dotted shi ma. Okay, sannan na biyar muna da dashed. Okay, sannan nan wajen shi ma zai kasance wato dashed. Okay, sannan na shida muna da solid, p dot solid, 1 i ne ba i biyu ba. Okay, sannan nan wajen shi ma zai kasance wato ainihin solid. Okay, sannan na bakwai muna da ainihin double. Okay, sannan nan wajen shi ma zai kasance wato ainihin double. Na sannan na kusa da na ƙarshe wanda muke da groove. Okay, groove, sannan nan wajen shi ma zai kasance wato groove. Okay, now bayan groove muna da ridge. Okay, ridge. Okay, so bayan wannan nace muna da inset da kuma outset. Zan ce control V na kusa da na ƙarshe, in ce na ƙarshe kuma outset. Okay, so wannan instead of normal mu ce inset. Okay, sannan inset, nan muna da out inset, haka zalika border style ɗin ma zai kasance outset. Okay, so wannan su ne borders ɗin da muke da shi. So zan danna control S domin in saving. Okay, so bari na zoom out saboda ku ga ainihin abin da muka yi. Okay, so yanzu idan muka yi refreshing page ɗin nan, za ku ga abin mamaki, za ku ga cewa ya bayyana mana duka wa'innan borders ɗin a kowane paragraph. Na farko none muka ce, bi ma'ana border da ba shi da komai kenan. Okay, daidai yake da babu border kenan, none. Sannan muna da kuma hidden, kamar yadda kuke gani shi ma a ɓoye, bai bayyana mana wannan border ba, wannan kenan. Sannan na uku muna da dotted, wanda mai ɗigo-ɗigo kenan, kamar yadda kuke gani gashi nan border mai ɗigo-ɗigo. Okay, ita ce wannan, za ku ga cewa ɗigo-ɗigo take da shi a nan. Okay, akwai bambancin dotted da kuma dashed. Dash shine mai ɗan hyphen hyphen, minus minus, wancan ɗigo-ɗigon bai kai wannan ba. Okay, so wannan kenan, wannan shine bambancin dotted da kuma ainihin dashed. Okay, sannan muna da solid, shine mai ainihin wannan dark color ɗin da kuke gani a nan. Okay, sannan muna da double, mai ainihin double kamar yadda kuke gani ta gata a nan. Okay, so ita ce wannan double border. Sannan muna da groove. Okay, groove ita ce wannan mai ɗan gata nan dai ba ta da haske sosai, gata nan dai bata kai kuma ainihin mai solid ɗin nan ba na. Sannan muna da ridged. Okay, ridged kamar yadda kuke gani gata ita kuma ana single line, ita ma gata nan dai ba ta da wani duhu sosai. Sannan kuma muna da ainihin inset, inset wanda ta sama ga yana duhu, ta ƙasa ba shi da duhu. Okay, sannan kuma outset, ta ƙasa ba shi da duhu, ta kuma ta sama ba shi da duhu, ta ƙasa tana da duhu. So wannan shi ake kira da border dai a taƙaice. Okay, so yanzu a muƙaddara kun san menene border. Kamar yadda kuke gani muna da ire-iren border style, ga style har guda wajen takwas ne ina ji ko tara. Okay, so za mu je kai tsaye zuwa ga ainihin border width. Wannan shine border style. Okay, so maybe kana so ka ƙara size ɗin maybe wani border a ciki. Yanzu mu kaddara, bari na ɗin zoom out.
Okay, so za ga effect ɗin wato border style. Okay, so za mu yi formatting ɗin wayansu a nan inda za mu ba su ainihin width. Sannan width ya kasance yana da valid value ƙwaya huɗu. Na farko muna da thin, muna da thick, muna da medium, sannan kuma muna da ainihin length, bi ma'ana kai da zaka zaɓa ainihin border style ɗin nan. Yanzu misali border na farko, ko kuma bari mu fara tun daga na ƙasa, tun da ɗazu mun fara na sama. So a madadin border style za mu ce border width. Okay, so bari na ɗan zoom in saboda ku ga abin da nake yi. Okay, so border width, kamar yadda na ce muku, muna da thin, muna da thick, muna da medium, sannan kuma muna da ainihin length. Yanzu bari mu zaɓi ainihin thin. Okay, thin ita ce mara kauri kenan. Okay, so yanayin yadda border mu ta kasance. Okay, so yanzu idan muka yi refresh, za ga cewa automatically wannan border namu na ƙarshe ya kasance ba mai kauri ba ne akan na ɗazu. Kuma in kun lura, za ga cewa a ɗazu mun ce a inset shine wannan na saman ya ɗan fi outset, kamar yadda kuke gani ya rage wannan kauri ta waje kenan. Okay, so domin tabbatar muku da haka, bari mu sa thick ku gani. Okay, so thick, bari mu refreshing site ɗin nan. Kun ga cewa border mu ya riga da ya ƙaru ta nan ƙasa. Okay, so wannan shine a border width. Okay, shi yake ba mu daman maga ainihin kaurin border namu, faɗinta da kaurinta. Okay, so wannan kenan. Now so za mu bar shi a thin. Okay, sannan kuma inset, ko mu ce bari mu je kan ridge. Okay, ridge za mu ce border width. Okay, za mu ce border hyphen width ya kasance thick. Okay, wannan mai kauri. Sannan kuma bari mu je mu tsallake double, mu je wajen kan double, za mu ce border width, wannan shi kuma ya kasance medium. Okay, sannan kuma za mu je kan dash ɗin nan, inda muka ce wato ainihin border width yana da property na, ko ce valid elements ƙwaya huɗu: thin, thick, medium da kuma wato length, inda za ka yi specify ainihin size ɗin border ɗinka. Let's say mu ce 10 pixels. Okay, 10 px. Okay, so now yanzu idan muka yi refreshing site ɗin, za ku ga abun mamaki. Okay, so bari na ɗan buɗe mana wannan da kyau. Okay, so kun ga wannan border ɗin shi ya kasance 10 pixel wajen dash ɗin nan, tana da kauri sosai. Okay, sannan kuma wannan kun ga cewa is medium, ba ta da wani kauri sosai. Ɗazu ita ce mai double, kun ga yadda yanzu ta dawo ta kasance. Sannan kuma muna da ainihin mai thick a nan. Okay, mai kauri kenan. Sannan kuma a nan muna da thin, mara kauri. Okay, so wannan shine border a taƙaice using CSS. Okay, so now abu na gaba shine border color. So a madadin mu je mu adding duka border color, so za mu je wanda ba mu adding din border width ba, za mu ce border hyphen, okay, border hyphen color. Misali bari mu ce red wannan. Okay, wannan bari mu ce border hyphen color, wannan ya kasance magenta. Okay, sannan mai solid mu ce border hyphen color. Okay, ita kuma ta kasance, let's say, tomato. Okay, sannan dotted ita kuma za mu bata, let's say, border hyphen color, wannan za mu kira ta da, let's say, gold. Na sannan ta farko ita ma bari mu bata color, mu ce border color, misali mu bata green. Okay, so bari mu yi refreshing site ɗin nan ku ga canjin border mu. Kamar yadda kuke gani, yanzu border mu ta kasance tana da color, kowace ta kasance tana da color. Duk wanda muka bata kala ta kasance tana da color. Muna red, okay, magenta, tomato, okay, gold. Green ɗin nan bata bayyana ba sakamakon is set to be none. Okay, border style din is none, babu wani border, shi yasa ba mu ga kalan ba ta bayyana. Okay, so wannan shi ake kira da border color a cikin CSS. Now so akwai kamar yadda nake muku a kusan kowane video, bayan na bayyana muku ainihin wato wayannan long processes din, za ku iya ainihin wato ku yi shortening din shi a madadin ku yi ta multiplying wayannan border style, border width. Yanzu misali a mu ɗauki na ƙarshe, for example outset ɗin, a madadin mu rubuta border style, border width, border color, misali za mu iya zuwa maybe mu ce border kawai. Maybe muna so mu applying komai da komai a layi ɗaya, mu ce border. Okay, sannan za mu bata style. Style na farko za mu ce misali outset. Okay, za mu ba da space, sannan maybe za mu bayar da wani abu wanda ya shafi width ko kuma, let's say, color. Okay, so bari mu ba da width ɗin tukunna, mu ce misali 10 pixel, ko kuma bari mu ce 10, set to be 10. Okay, sannan za mu ba da space, sai kuma kala za mu ce misali, let's say, yellow. Okay, so wannan kenan. Wannan shine hanya da za ku sauƙaƙe wancan long processes ɗin. Yanzu bari mu yi refresh. Okay, kun ga cewa border mu ta ƙarshe ta kasance wato Tana da yellow background, okay, border yellow ne, sannan kuma thin, ba ta da kauri, sannan kuma wato ainihin a waje take, bi ma'ana outset kenan. Okay, so wannan shine border a cikin HTML da CSS. To na insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Sai dai kafin na kai ga yin sallama zuwa bidiyon, ku sani cewa border property na ƙarawa HTML element girma ta waje kenan, okay, amma banda wato table tag da kuma TD element. Okay, so wannan kenan. Na so abin da nake nufi da haka, duk lokacin da ka ƙarawa maybe a border style, kamar yanzu kun ga wannan ta ƙara wa element ɗin nan girma, akwai tazara, okay, a madadin ya tafi single line, sai kuma yanzu ya ɗan ƙara kauri. Okay, so wannan shine nake nufi da tana ƙara mata girma. Okay, tana ƙara wa HTML element ɗinka girma. Okay, now so duka duka insha Allah da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Don kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon kai tsaye, ko kuma a cikin description ta inda zamu bar social networking links ɗin mu a ciki. Na so da wannan zamu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.